Assalamu alaikum jama'a, yau ma ni ne naku na dawo, Abdul Celebrity. Kamar yadda kuka sani, idan mutum ya yi abin arziki, abin ayaba, ya kamata a fito a yaba mai. Kamar yadda idan ya yi abin da ba daidai ba, za a fito a yi magana a kai. To haka zalika idan ya yi abin a yaba mai, don girman Allah ka fito ka yaba mai. Wannan bawan Allah fitaccen mawaƙi ne, kowa ya san shi, Alhaji Dauda Kahutu Rarara. Tsakanin da Allah, a yanzu samun wanda yake ba da gudunmawa wannan yanayin da muke ciki da kuma yanayin da ƙasa take ciki gaba ɗaya, samun wanda yake ba wa talakawa gudunmawa, na rantsi da Allah sai an bincika. Alhaji Dauda Kahutu Rarara yana ba da taimako da gudunmawa fiye da tunanin mai tunani. Don haka abin a fito a yaba mashi. Ku duba abin da ya raba. Ya raba hatsi ga mabukata bayan wancan kyauta da ya bayar a baya, wannan na azumi ne. Da kuɗi ɗaiɗaiɗai har naira miliyan 75. Haba, ai abin a yaba mai ne, domin ya cancanta a yaba mai. A yi domin Allah fa, a wannan yanayin da muke ciki samun wanda zai ba da taimako irin haka, na rantsi da Allah sai an bincika. Amma ya zo ya cire wannan zunzurutun kuɗi ya bayar ga mabukata a jihar Katsina. Alhaji Dauda Kahutu Rarara, Allah ya ma albarka, Allah ya albarkace ka, Allah ya albarkace ka, Allah ya albarkaci zuri'arka, Allah ya ƙara ma ɗaukaka, Allah ya kare gabanka da bayanka, Allah kuma ya kau da maƙiyanka. Domin ni tsakanina da Allah ni na ga abin ayaba ma ni Alhaji Dauda Kahutu Rarara. Wannan ba ƙaramin ƙoƙari kake yi ba bayan wanda ka yi a baya. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka ma da gidan aljanna, Allah kuma ya taimake ka, ya taimaki zuri'arka. Assalamu alaikum.